Take bi wataƙila a da alƙalin da ya tura ta har ta taɓa zama a gidan gyaran hali kamar yadda ka faɗa, ba a lokacin wannan gwamnati ba ce mai albarka, kuma ba a yanzu ba ne. Kuma akwai report na cewa wanda ya taɓa yin laifi aka same shi aka yi masa hukunci bai ji ba. Za ka ga ai mu da muka tashi ba mu fara kai da wajen alƙali ba, sai aka jawo ta, aka yi mu'amala mai kyau da ita, aka kira a dalilin abun da take yi da ragowar 'yan TikTok suka zo nan, aka girmama su, aka ba su kuɗin mota, aka ce gashi ma su je su sai data su sa, amma su yi aikin alkhairi. To kaga mun bi sabon strategies. To yanzu kuma abin da shari'a za ta yi, ai kaga ni ba alƙaliya bace da zan iya sanin me alƙali zai yanke, amma ni dai na san a wannan gwamnati ba za a ƙyale wannan abu sakaka ba. Na tabbatar abin nan ya zo ƙarshe insha Allah.
Ragowar su shirya ko kuma dai yaya?
Ai na gaya musu, nasiha nake musu. Dukkanin wata mai yin baɗala a TikToker ta shiga hankalinta. Mun tauna aya dan a gaba, mun tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Saboda haka kowace ƴa mace da take shirin yin baɗala kuma ta fito da ita fili. Baɗala ba wanda isa ya hana ta, Allah ne mai hanawa. Wanda ya shiga ɗaki yayi ba mu sani ba, amma duk wanda ya fito da baɗala a fili ya yi ta, hukumar Hisba ba za ta amince ba, kuma za ta ɗau mataki wanda ba za ta yi musu daɗi ba. Da wannan yasa nake ja hankalinsu, lalle su shiga hankalinsu masu yin wannan TikTok ɗin da ragowar kafafen sada zumunta da aka yi su don sada zumunta da sanar da abubuwa masu kyau, su gyaru, su sani cewa lalle hukumar Hisba tana kallon su kuma ba za ta amince. Musamman ɓangaren mata, mun wa dakarun mu training, muna kan yi musu kuma ɓangaren operation za su ga yanzu mata ne ma in an zo kama mace za su ga yadda mata za su muna da ƙarfafa ga mu a cikin mu. Komin ƙarfin ki za mu shiga da ayar Allah da kabbara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu cakume ki kuma za a kai ki inda ya dace a yi.
A kwanakin baya Murja ta yi korafin cewa shugabanni ne ba su ko malamai ba su.
Yanzu alhamdulillah an kai ta kotu wanda za a duba ta a ga lafiyar ta kalau. In an ga lafiyar ta kalau, akwai wanda dama aka kama ta da shi wajen shekara 7 suke tare, wanda idan so shine samu ma a musu aure yadda mai girma gwamna yake so. In kuma da abin da mai girma hukuma ta ce, mai shari'a ya ce, mu kuma muna nan. Mu dai Hizba alhamdulillah mun gama namu, mun gurfatar da ita wajen kotu. Mai girma gwamna ya ba wa kwamanda janar Hizba na Kano dama a ce a zauna da yarinyar nan a tambaye ta me take so, in aure take so a sama mata miji, in jari take so a bata, in kuma za ta yi shiru ta daina abin da take shi kenan. Alhamdulillah a lokacin ta karɓa kuma ta fara aiki da abubuwan. Daga baya ke dan ya fauce ta, daga baya fan suka jarinta ta koma abubuwan da ake ba a so. Wanda idan ka duba Kano gari ne na addini, gari ne na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da abin da zai baya tarbiyya ko kuma zai janyo kace na ce ba a so. Haka aka dinga samun korafi ta kafafen sadarwa, haka aka dinga samun korafi ta jaridu, haka aka dinga samun korafi a zo a rubuta a baki da baki, a buga kwamanda janar mu ma a bugo mana. Muna da mutane wanda suke dakaru ne na Hizba wanda kule suke cewa cas haka mutum zai zo yana ta so kamar ya kuka, ya damu da abubuwan da ake faɗa a gari, an kyala wani, an kyala wani, an kyala wani. Wanda mu kuma abin da muka ta so mu ba mutum chance ya gyara. So da kullum abin da za ka gane wannan yan mu ce, yan uwan mu ce, ɗan uwan mu ce, duk idan aka samu irin wannan ba wai taya masa shedan zami ba. Kullum abin da Hizba take gudu shine kar ta taya mutum shedan. In mutum yana amma da kyau, fatan mai gyaro, fatan mai zan mutum, fatan mai daina. To alhamdulillah yan unguwa suka zo suka ta rubuce rubuce. Wannan tsoron da muka ji tunda yan unguwa sun ce sun gaji, kada a farmata, kada a je a yi wani abin da bai dace ba. Wanda sun kai korafi wajaje da yawa, har akwai kotu. Shi sa da aka kama ta, kwamanda ya ce to a miƙa ta kotun da suka kai. Yanzu alhamdulillah an kai ta kotu wanda za a duba ta a ga lafiyar ta kalau. In an ga lafiyar ta kalau, akwai wanda dama aka kama ta da shi wajen shekara 7 suke tare, wanda idan so shine samu ma a musu aure yadda mai girma gwamna yake so. In kuma da abin da mai girma hukuma ta ce, mai shari'a ya ce, mu kuma muna nan. Mu dai Hizba alhamdulillah mun gama namu, mun gurfatar da ita wajen kotu.